Sanda ya ga mabukaci to ya ɗauki kuɗi ya bashi sadaka fi sabilillah. An gane ko? Ya ringa taimakon marayu, ya ringa taimakon gajiyayyu, ya ringa taimakon talakawa. Duk wannan yana daga cikin ɗabi'a wanda ya kamata ɗalibin ilimi ya ɗabi'antu da shi. To sai mu duba mu yanzu da muke ɗaliban ilimi, haka muke? Shin ga ɗabi'an mu muna ɗabi'antuwa da ƙiyamun layl? Muna ɗabi'antuwa da yawan karatun Ƙur'ani da dare? Muna ɗabi'antuwa da yin kyauta ga al'umma da taimako? Ko mu ne marowata? Akan ce wai ɗaliban ilimi yana da wuya kaga sun cire kuɗi sun yi wani abu na taimako. Haka ne? An ce mafi yawan masu taimako ba ɗaliban ilimi ba ne. Idan mutum ya ƙara zurfin ilimi to wai lokacin kuma yake zama marowaci. Anya wannan karatu mai albarka ne? Duk karatun da zai hana ka aikin alkhairi to wannan karatu wato baka same shi ta hanyar da ya dace ba. Ba karatu ne mai albarka ba. Karatu mai albarka kana ƙara neman sa, kana ƙara kusanta zuwa ga Allah, kana ƙara neman sa, kana ƙara kusanta zuwa ga alkhairi. Na'am. Na'am.
Wa ghairu zalika.
Da wani wannan.
Wa kullu zalika ibtida'a mardatillah.
Wannan duk ana yin su ne dan neman me?